Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan bindiga sun aikata wani ta'addanci ga wani jariri da kuma mahaifiyarsa. Amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon, kana ku sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su san halin da Arewa take ciki. Da ɗumi sa, 'yan bindiga sun yi awon gaba da mutane masu tarin yawa, ciki har da jariri a jihar Zamfara. 'Yan bindigan sun kai mummunan hari ne a ƙauyen Kunturgi da ke ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda ta jihar ta Zamfara a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Maharan sun yi awon gaba ne da mutane 13 a harin wanda suka kai a cikin daren ranar Asabar 30 ga watan Nuwamban shekarar 2024. Daga cikin mutanen da 'yan bindigan suka sace har da wani ɗan ƙaramin jariri da mahaifiyarsa, sannan suka kashe wani dattijo a yayin wannan mummunan farmakin. 'Yan bindigan sun kai harin ne a ƙauyen Kungurki da ke ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda ta jihar ta Zamfara. Masani kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi, wato Zagazola Makama, ya bayyana hakan a shafinsa na X, wato Twitter. 'Yan bindigan a yayin harin sun kashe wani dattijo tare da yin awon gaba da mazauna garin guda 13, a ciki har da wani jariri da kuma har da jariri ɗan wata 2 da kuma mahaifiyarsa. Jama'a, don Allah ku yi mana sharing saboda a san halin da Arewa ke ciki.